Kuma haka suke taɓa ƙasashe irin waɗannan masu arziki, suna ba su tsoro da nuna musu cewa makwabtanku na nan suna ƙoƙarin su yi nukiliya, ba za mu bari su yi ba, amma duk da haka ku yi ƙoƙari ku sai makamai na kare kanku. Ita duniya haka nan take. Matsawar ba ku yi tsaye bai don kuna ƙere-ƙere naku, kuna bunƙasa tattalin arzikin, to waɗannan ƙasashe ba su rabuwa da shan jinin ku, kuma shi ne suke yi.
Kai tsaye muna tare da shehin malami Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Farfesa, kamar ya kuke kallon wannan ziyarar ta Trump a ƙasashen Gabas ta Tsakiya a wannan lokacin, kuma ita ce ta farko tun bayan rantsar da shi?
To kasa wannan waɗannan mutane su da ma tattalin arzikinsu shi a babban abin da sun kai imani da shi, kuma imani na gaskiya. Kuma kowane shugaban ƙasa bari tattalin arziki ne ya yi ƙasa, in an zo zaɓe shi na faɗin wanda ya aike shi. Wannan ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da kasuwanci na Amerika shi yasa Trump ya fara da ƙasashen waɗannan wurare da ke da arziki, kuma kana gani ya yi ƙoƙari shi samo musu kwangila, shi samo ma ƙasa ce kwangila, kamfunan su su rayu, ƙasa ta samu kuɗi, su kuma waɗannan ƙasashen da ya je suna da buƙata ta har dai ga abin da ya shafi tsaro da irin barazana ta Amerika suna da buƙata tai, shi kuma yana da buƙatar dukiyar da sun ka mallaka da arzikin da sun ka mallaka.
Har na ga ya sanya hannu kan wata yarjejeniyar cinikayyar makamai kusan dala biliyan 142 da ita ƙasar ta Saudiya. Kamar kuna ganin cewa wannan ba zai shafi tsaron ƙasashen na Gabas ta Tsakiya ba?
Ai da ma ka san abin da ƙasashen Turai ke da Amerika suna bin hanyoyin da za su ba ƙasashe irin na su Saudiya da makamantansu, suna ba su tsoro, suna nuna musu ga wasu ɓangarori na duniya nan waɗanda suna iya kai musu hari, domin su tilasta su ta haka nan su yi cinikin makamai gare su, makaman da kuma ko da amfanin su ya zo, su kuma waɗannan ƙasashe na Amerika suna da waɗanda kuma za su ba waɗancan da za su tare amfanin su. Ita duniya haka nan take. Matsawar ba ku yi tsaye bai don kuna ƙere-ƙere naku, kuna bunƙasa tattalin arzikin, to waɗannan ƙasashe ba su rabuwa da shan jinin ku, kuma shi ne suke yi.
Na'am, na ji ma a cikin kalamansa ya alƙawalin janye wato takunkumin da aka sanya ga ƙasar Siriya kusan shekaru da dama da Amurka ta sanya wa Siriya.
Eh, saboda waɗanda ke mulki a Siriya a halin yanzu suna ɗasawa da Saudiya, ai kaji dalili. Suna ɗasa da Saudiya, shi kuma suna sha'awar dukiyar da Saudiya ta mallaka. Duk waɗannan nan na kada ka daɗa kada ka ƙara. Su samar ma kamfanoninsu na Amerika aiki, sannan kuma a yi zuba jari a Amerika, tattalin arzikinsu shi bunƙasa don su ci gaba da ƙoƙarin danne sauran ƙasashe na duniya. Kuma haka suke taɓa ƙasashe irin waɗannan masu arziki, suna ba su tsoro da nuna musu cewa makwabtanku na nan suna ƙoƙarin su yi nukiliya, ba za mu bari su yi ba, amma duk da haka ku yi ƙoƙari ku sai makamai na kare kanku. A wannan shi ne daɗin baki. Kada ka mance akwai wani ɗan jarida da ke sukat a masu mulki a Saudiya, wanda kuma an ka kashe a Turkiya a wancan karo da Trump shina shugaban ƙasa.
Zargin hannu a kashe ɗan jarida Jamal Khashoggi kenan.
Inda ba Saudiya ake tuhuma da hannu a ciki ba, ai da kowace ƙasa ta da an ce ta taɓa hana faɗin albarkar baki a ta masa da hankali. Amma da aka tuntuɓi Trump wancan lokaci ya ce a'a, ya ce dukiyar da za su kawo wa Amerika ita za hasara saboda mutum guda, ya ce babu ruwanmu da wannan.
To a cikin kamar abu bukatun da shi Trump ya gabatarwa Saudiya har da buƙatar shiga yarjejeniyar nan ta Abraham Accord wadda ƙasashen Laraba suka shiga don ci gaba da zama lafiya da ƙasar Isra'ila, wadda a yanzu haka take ci gaba da gallaza Falasɗinawa tare da raba su da mahallansu. To sai dai shi yariman ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya nuna cewa Saudiya ba za ta shiga a wannan yarjejeniyar ba. Kamar kana ganin ƙasashen na Gabas ta Tsakiya za su ko iya ci gaba da ja da Amurka wajen ganin cewa ta janye goyon bayan da take baiwa Isra'ila?
Ai ba su iya sa Amerika ta janye goyon bayan da ta ba Isra'ila, ba su iyawa. Amma dai wannan mataki da shi Salman ɗin ya ɗauka, to shi ya shi mai alheri domin talakawansu za su bijire musu.
In suka ce za su ci gaba duk da irin azaba da ukuba da mutanen Falasɗin ke sha a hannun Isra'ila yanzu, suka ce kuma za su ci gaba da haka nan, talakawansu za su bijire musu, ai shi suke wa gudu. Shi yasa kaga wannan matsayin da ya ɗauka, ya ɗauke shi domin haka ta fi sauƙi gare su, amma ba su iya sa Amerika ta bar wa Isra'ila goyon ba. Ko da kaga kamar an samu saɓani tsakanin Amerika da Isra'ila, duka abu guda ne, dan abu guda ne zaka ga an koma dawowa, za a ɗaya daɗin baki domin a kama dukiya wadda ke ga ƙasashen Larabawa.
To Farfesa, wani darasi kake tunanin ƙasashen Larabawa da ma ƙasashen Afirka za su iya ɗauka akan wannan ziyarar da kuma irin waɗannan dabarun na ƙasashen yamma?
Watan kowace ƙasa ta duniya ta yi tsaye ta inganta sha'aninta na tattalin arziki, ta inganta sha'aninta na ilimi da na kimiyya da na zamani, yanzan kaɗan take buƙata daga wasu ƙasashe, dole a ɗauke ta babbar ƙasa. Ai ƙasashen Turai waɗanda ake ce ma Turawa, da yawa ba yawan jama'a ke gare su ba ka sani. Duk da Ingila har bisa da muka magana da kai, babu za a ce sun kai rabin Najeriya yawansu. Amma saboda amfani da ilimi wanda sun ka samu, wanda kowane irin makami suna iya yi ne, da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu, da kuma faɗaɗa siyasarsu, suna hulɗa da mutane daban-daban na duniya. Shi yasa dole ba a yi musu hawan ƙawara, ba shi yiwa a yi musu haka nan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.